Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru. Mun gayyace ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta samu nasarar doki abokiyar karawantar Real Sociedad da ci 2-0. Za mu dubi wannan wasa yadda ita ko Bayern Munich shammatan da Lazio ta doke ta da ciɗe tak mai ban haushi a filin wasanta da ke ƙasar Italiya, wato Stadio Olimpico da ke ƙasar Italiya a daidai wannan lokaci. Dole mu dubi waɗannan wasanni guda biyu, yayin da daga bisani muna ɗauke da jerin bayanai daga sassa daban-daban, inda magoya bayar Real Madrid ke dakon bayani dangane da raunin ɗan wasa Brahim Diaz, ɗan wasan da ya cece su a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, inda ita kuwa a Manchester United aiki fa yana nan yana ƙara wato ta'azzara tsakanin Sir Jim Ratcliffe da mutanen da yake kawowa ƙungiyar ta Manchester United a yunkurin da suke na ganin cewa sun ceto ƙungiyar daga gwagwarmaya da take ciki domin ganin cewa ta dawo kan matakin da aka san Manchester United. Akwai bayanai daga United, akwai bayanai daga Chelsea, akwai bayanai daga Arsenal, har ma a Liverpool dangane da raunukan 'yan wasan ta Trent Alexander-Arnold, Dominic Szoboszlai a shirin da suke na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya insha Allah, har ma da ƙarin bayanai daga ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, inda akwai rahotanni kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar sabo da ƙungiyar take shirin kawa. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya insha Allahu. Nura Wailar da muna godiya da gudunmawar ka 100%. Ka kira ni, ka san yanzu ina jaraba, na je na shiga wani lungu da sako ne ga maka. Ana ƙoƙarin a haɗo kan wasu ayyuka gabas da yamma ne domin ganin cewar an samu abin da za a sha domin a samu a tsira da mutunci idan aka shiga ɗakin jarabawa ranar Alhamis da safe. Shi yasa ka ji ma ko kiran ka ban saki ba. Billahi ladi na yi dare ne sosai. Ku kai kuma na san kana aiki, wataƙila da safe za ka fita da wuri, shi yasa ka ga ban kira ka ba, amma saƙon ka zo hannu na 100%. Muna godiya ƙwarai da gaske, data zo mai kauri kuma mun gode sosai sosai. Amma ban baku labari ba, mun yi rajista fa yanzu ƙungiyar mu ta Kurra yanzu ta yi rajista, za ta shiga gasar da ake murza a jihar Bauchi, babban gasa. Ibrahim Dawakin Dakata ya taka rawa ta musamman wajen ganin cewa ya tura wannan ƙungiya ta kai ga wannan mataki, ko shakka babu. Da ina ganin kamar mun yi sauri ne, amma da na ga shiga abin na samu ƙwarin gwiwa ƙwarai, sai kawai muka yi magana shikenan sai aka je yanzu mun yi rajista a hukumance. In ka san Grafka a jihar Bauchi, to yanzu muna cikin jerin kungiyoyi da suke murza wasannin gasar cin kofin zakaru da ma kofin yanki na Grafkan gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa sabuwar kakan wasa da za a fara a ƙarshen wannan watan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kurra a ciki, kuma nan ba da jima ba za a yi jadawali, za a fidda jadawalin wasanni da ƙungiyar za ta murza, kuma zan kama maka wannan jadawali insha Allah domin ganin cewar fa babu wani sauran wasa a daidai wannan lokaci za mu murza waɗannan gasanni. Shi kuma tarakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dole mu gode masa saboda rawar da ya taka gaskiya. Dan ni dai da an bar da zan ce kai ba yanzu ba, saboda ina ganin kamar mu shirya ba, bani da ƙwarin gwiwa, amma da ya min wani bayani sai na gane cewa fa tabbas za mu iya, babu abin da zai gagara in dai za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa mun ciyar da wannan ƙungiya gaba, ko shakka babu. To yanzu kan fa a hukumance mun yi rajista kuma muna dakon jadawalin wasanni. Ƙarshen wata ne za mu fara murza wasanni a gasar ta cin kofin, wato kofin yanki Metro League a jihar Bauchi da ake murza a daidai wannan lokaci. Idan kana jihar Bauchi zaka iya zuwa ka kalli wasan mu. Daga zarar an fidda jadawalin Allah yadda zan baka shi. Muna yankin Jahun ne ƙwarai da gaske. To kaga wasannin mu za su gudana kenan a yankin Games Village. A nan za mu dinga murza wasa insha Allah. Kuma daga zaran an fidda wannan jadawali zan kama kashi a daidai wannan lokaci. To mu tsallake mana mu dangana nahiyar Turai ƙwarai da gaske, gasar cin kofin zakaru, Malam Kylian Mbappe ya tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a hutun rabin lokaci. Tunda na ga ya fusata, ransa ya ɓaci, na ce kai, in an da daga hutun rabin lokacin nan bar Real Sociedad akwai matsala, sai sun kuka da kansu, saboda 'yan wasa irin su Kylian Mbappe idan har suka yi niyan yin abu to fa tabbas mai tare su ya shirya gaskiya. Kylian Mbappe ya dawo hutun rabin lokaci da sabon ƙwarin gwiwa, kuma mun ga irin rawar da ya taka. Ya zira ƙwallo ɗaya da kansa, ya kuma ƙara zira wata, saura kirska ya ƙara zira wata wanda Allah ya taimaki ƙungiyar ta Real Sociedad wannan ƙwallo bata shiga ba, amma dai ƙungiyar ta PSG ta tsira da mutuncinta, musamman bayan ƙwallo da ɗan wasa Bakula, ɗan wasan gefe na ƙungiyar ta PSG ya zira, wanda ya ba magoya bayan ƙungiyar ta PSG bayanin cewa fa koda babu Kylian Mbappe za su rayu kuma za su ci riban ƙwallo, za kuma su samu sakamakon da suke buƙata, ko shakka babu. Dan gaskiya wannan ɗan wasa ya iya ƙwallo, wannan ɗan wasa Bakula nasu wanda yake tasowa gaskiya matashin ɗan wasa ne, yana da ƙarancin shekaru.
Amma akwai haske a cikin lamarinsa gaskiya, musamman idan kai la'akari da irin rawar da ke takawa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dama kamar da na gaya maka tana da dama mai kyau, musamman inda tana murza wasa a gida ne. Kwarai da gaske, dan wasanni 72 dama na gaya maka ta murza a gida a gasar cin kofin zakaru ba a ma doki ta ba. To gashi yanzu ta dora an kai ga matakin wasanni 73. Dama ita matsalanta sai ta fita waje ne, a nan ne ake mata tsiya. Don ko a cikin kaina zan iya tuno yadda Barcelona ta mata tsiya a shekarun da suka gabata, lokacin da suka ja Barcelona gida suka doke su har da ci kusan 4-0. Bayan an je filin wasa na Camp Nou aka doke su 6-1 suka yi adabo da wannan gasa. Zan iya tuna kakan wasa biyu uku ina ganin suka gabata su da Real Madrid, Kylian Mbappe zura ƙwallo a mintin kusan ƙarshe na wannan wasa, aka je Santiago Bernabeu Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. To wasannin suna nan birjik, dama ita a nan take tuntuɓanta. An kaga ta tsallaka wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final ma sai dai ta ci sa'a. In ta je shikenan a nan ake kaɗo ta da gida. Rabon da je wasan kusa da na ƙarshe tun yaushe? Ina ga tun da ta je wasan ƙarshe ko shekara ta 2020 ne lokacin da aka duke su, ina ga Bayern Munich ne shikenan ba. Bayan nan babu wani abu da suka sake a gasar cin kofin zakaru. To ga dai shi yanzu nan za mu ga Luis Enrique da tawagarsa, tun daga shi Kylian Mbappe ya nuna cewa yana shirye domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta PSG ta kai ga dukkan wani mataki da ake buƙata. Saboda fa idan ka dubi lambobin dan wasa Kylian Mbappe sai ka ɗora hannu aka, saboda dan wasan a halin yanzu a wannan kakar wasanninsa 15 da suka gabata ya zira kwallaye 19. Kylian Mbappe a gasar cin kofin zakaru yana da ƙwallo 44, ya zo kan kankan da Didier Drogba tsohon dan wasan Chelsea, ya zo kan kankan da Mohamed Salah dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A tarihin gasar cin kofin zakaru 'yan wasa 13 ne kacal suka zara kwallaye fiye da Kylian Mbappe, wanda na san fa kafin ya jingine takalmansa na murza leda, kafin ya adabo da fafata wasanni a wannan gasa, sai ya zo dab da dab in ma bai iso Cristiano Ronaldo ba gaskiya, dan lambobin nasa suna da yawa, yana tafiya ne suna ƙara ƙaruwa, kuma yanzu yake shekara 25 ba. Kaga akalla dai ba ƙasar ba yana da wani shekara 7 idan har ya ajiye kansa a matakin da ya dace na ganin ya murza wasanni a wannan gasa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ɗan wasa Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ma tawagar baki ɗaya da suke dakon wasa na biyu da Real Sociedad a gasar ta cin kofin zakaru da za su murza nan da makonni 3. Kazalika a can ƙasar Italiya filin wasa na Stadio Olimpico, a nan gaba gaskiya an ji jiki. Dan billahi lazi Bayern Munich kawai za a iya cewar ta dora daga inda ta tsaya ne daga dukan da ta sha hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Malam yan wasan Bayern suna murza wasa babu ƙwarin gwiwa. Yan wasan Bayern da ka gansu kasancewar suna fuskantar wani matsala, da ka gansu kasancewar akwai damuwa, saboda wannan ba ita ne Bayern Munich din da muka saba gani ba a gasar cin kofin zakaru. Suna iya yin gwagwarmaya a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, amma su fito nahiyar Turai a wannan gasa su nuna iyakar iyawansu saboda sun san muhimmancin wannan gasa. Amma babu wani abin kirki da Bayern Munich ta taɓa kai, hasali ma bata kai harin zara ƙwallo da mai tsaron raga Turai ko guda ɗaya ba, wanda shine karan farko tun shekara ta 2019. Bayan din ba gaskiya Lazio ta shammace ta ko shakka babu. In ka ga yadda Lazio ta shiryo kanta ta zo wannan wasa, musamman tsakiyar fili ɓangaren tara baya sun shirya sosai wajen ganin cewar sun tare gida, wato a jere a jere mallam suke lissafin nasu. Mai tsaron ragar bai maga ƙwallon balle turi, hankalinsa a kwance keken bai maga ƙwallon ba shi ma ko kaɗan, balle ma ba su wani matsala. Kawai gwagwarmaya ne ake yi kamar yadda aka ɗora daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich din da Bayer Leverkusen wasan da ya gabata a gasar cin kofin League na wato ƙasar Jamus, gasar cin kofin Bundesliga kenan. Yan wasan gefe ba su ga ƙwallo ba, Harry Kane shi ma yana cikin damuwa ne kawai, kuma suka zo suka ba da kyautan bugun da kai sai mai tsaron gida, don wannan kyauta ne. Dayot Upamecano, ni dai na san cewa ko da ke Upa Maguire ma ɗaya daga cikin masu sharhi akan wasanni ya gaya masa kwanakin bayan lokacin da Manchester City suka kama sun ne dinga ba da kyautan ƙwallo yana cin su. Malam kaga wannan fa ƙwallon ba wani hayaniya za ka yi ba, kawai raka shi za ka yi, tare shi za ka yi, ka tabbatar da cewa in ya buga ƙwallon ya buga a jikinka kuma bai wuce ka ba, kawai shi kuma yana zuwa ji sa kafa ya sara, shikenan aka ba da bugun da kai sai mai tsaron gida, hankalinsa sai kwanta. Billahi lazi. Amma wannan asalin tukurin shirme ya aikata a wannan wurin ina ga maka. Shi kuma dama Ciro Immobile bai yi rawar gani a manyan kungiyoyi da ya taka leda ba, dama ba ko ina ya taka rawa ba gaskiya, amma dai ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio gaskiya nan ne rufin asirin su yake. Yanda ka san Griezmann haka ke, su gida kawai suka sani, bayan gidan nan ba za su iya taɓuka wa kowa wani abin kirki ba, su suna gida hankalin su a kwance. Kamar yadda Griezmann ya mai da Atletico Madrid, haka Ciro Immobile mai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio. Ya je su Borussia Dortmund duk bata haifi wani ɗa mai ido ba, amma kaga a wannan ƙungiya ta Lazio yana nan yana zira ƙwallayensa, hankalinsa a kwance, asirinsa a rufe, ba wanda yake jin tashin hankali tsakaninsa da wannan ƙungiya, sai dai idan har ya so ake jin bayani a kansa. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wato Lazio gaskiya ta yi ƙoƙari saboda yanda mai horaswa Maurizio Sarri ya shirya su, haka suka fito kuma suka yi abin da ya saka su, kuma gashi yanzu sun tsira da sakamako mai kyau, ba na wasa ba fa. Yanzu gashi suna mataki mai kyau na ganin cewar sun dangana ƙasar Jamus a wasa na biyu, sun kuma samu wani abu a wannan karawa inda suke fatan danganawa zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a wannan gasa cikin shekaru 24. Amma fa zuwa filin wasa na Allianz Arena akwai tashin hankali, billahi lazi, a wannan matakin. Kai, wannan filin yana da hatsari. Ina ga maka, ina ga ƙungiyoyin da suke zuwa nan su tsira ba su da yawa. Ko a cikin Kano yanzu ina ga Barcelona kawai zan iya tunowa lokacin da suka lashe gasar cin kofin zakaru 2015, su ne suka je wannan filin wasa suka tsira da mutuncin suka je zagaye na gaba, amma su ma sun sha wuta, billahi lazi. Sai Atletico Madrid, nan ma suka je suka shaƙe ƙungiyar ta Bayern Munich, suka tsira da abin da suka tsira da shi, suka je zagaye na gaba. Amma dai za mu jira mu ga Lazio ita ma da za ta tunkari zagaye na gaba a wannan wasa na biyu a gasar ta cin kofin zakaru tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Malam, mu tsallake ƙungiyoyin da suka murza leda a gasar cin kofin zakaru, amma dole ne mu je ƙasar Saudi Arabia, tunda a nan gaba Cristiano Ronaldo ya dawo kan ganiyarsa. Ronaldo ya fara taɓa zare a shekara ta 2024 inda ya zira ƙwallo ɗaya tilo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta samu nasarar doki abokiyar karawanta ta wato Al Fayha da ci ɗaya tak mai ban haushi. Wasan zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya, inda Cristiano Ronaldo yake ci gaba da yunkuri na ganin cewa ya tallafa kungiyarsa ta Al Nassr ta samu nasarar lashe wani gasa akalla kafin kuma a zo ga ƙarshen kakar wasa. Cristiano Ronaldo dai a wannan mataki tabbas mun san cewa yanzu ya shiga shekara 39, amma fa da alama bai zo da niyan tsayawa ba. A shirye ke na ganin cewa ya ci gaba da tallafa kungiyarsa ta Al Nassr, tunda mun ga sun dan yi gwagwarmaya gaskiya a waɗannan wasanni share fage da aka murza. Dama na ga muku wasan share fage ne, duk wani wasan sada zumunta wannan ba shi ba ne da mu a zo asalin aiki, nan ne za ku ga aiki. Gashi yanzu ana zuwa aiki, Ronaldo ya fara nuna iyakar iyawarsa. Ka san dama babu gwani irinsa idan aka zo ga irin waɗannan wasanni na ake buƙatar nasara. Yanzu zira maka ƙwallo mallam, kenan. Wannan ƙwallon ma kusan ƙarshen wasa minti na 81 zira ta. Oga kenan, ina ga muku sai oga. Mu tsallake Cristiano Ronaldo mu dangana mu koma nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta murza leda a gasar cin kofin zakaru. Dan wasan ta na gaba, dan wasa Jack Grealish, ya samu rauni kamar yadda ka sani. Bayanan da suka fito sun nuna cewa Jack Grealish fa sai an ci gaba da dakon bayani dangane da rauninsa. Saboda bayanan sun nuna cewa sai fa an dubi wannan rauni kuma an ɗauki hoto kafin a bincika a ga shin wani irin rauni ne, kuma a yanke kwanakin da zai shafe yana jinya. Kai, ba ma shi kaɗai ba. Josko Gvardiol da kuma Bernardo Silva duka jerin 'yan wasa ne wanda ƙungiyar ta Manchester City take lissafin cewar za ta bibiyi lamarin su, za kuma ta shirya jerin 'yan wasan domin ganin cewar sun san kwanaki nawa za su yi koko a yanayin matakin raunin suke kafin ƙungiyar ta Manchester City ta kuma ba da ba'asi dangane da raunukan 'yan wasan. Kazalika shi kuma dan wasan da ya dawo daga rauni yake wuta. Ko amma shi kuma har yanzu baya ganin wutan da yake sai Kevin De Bruyne, saboda har yanzu ba duk da irin rawar da yake ci gaba da taka, ya ba da tallafi an zira kwalla shida daga dawonsa daga rauni, ya zira bi da kansa. To duk da wannan rawa da ya taka, ya fito ya bayyana cewa shi fa har yanzu baya jin sa a matakin da yake buƙata na samun cikakken lafiya. Yana ganin har yanzu lafiyarsa bai cika 100% ba. Kasan karo da biyu da Kevin De Bruyne yake faɗan haka fa kenan. Ya faɗa a baya ma, bayan nan ina ga zira ƙwallo kusan ɗaya, ya kuma ba da tallafi an ci kusan ƙwallaye uku. Kwarai da gaske, amma duk da haka yana ƙara nana ta cewa ba shi ba ruwansa, har yanzu bai murmure ba, kuma har yanzu yana ganin cewa akwai sauran lafiya da yake buƙata kafin ya gwaggwaje kansa ya ci gaba da murzale da akai akai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To wannan idan ya lafiya sai ya kenan, duk abin da yake in yi lafiya sai a gudu kenan. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da dan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda ke ci gaba da taka rawa ƙungiyar yake kuma tallafa mata a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda a shirin da suke na tunkaran wasanni a gasar cin kofin, ko in ce wasa guda ɗaya tilo a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A ɓangaren Liverpool, raunukan 'yan wasa ne kawai yake ƙara munana, saboda bayanai sun tabbatar da cewar Trent Alexander-Arnold dan wasan baya tare da Dominic Szoboszlai duka za su rasa wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta yi da wato abokiyar karawanta na Chelsea a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanan suka nuna. Dan wasa Dominic Szoboszlai, kamar yadda ka sani, ya samu rauni tun kafin karawarsa da Arsenal, inda shi kuma Trent Alexander-Arnold wasansa na ƙarshe da ya gabata karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a nan ne ya samu rauni. To yanzu ya tabbata cewa waɗannan 'yan wasa, a cewar rahotannin da suka fito, duka za su rasa wannan karawar wasan ƙarshe a ƙarshen wannan wata tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Wembley.
Rashin ɗan wasa Trent babban matsala ne gaskiya, saboda yana ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasa wanda suke tallafa tawagar, kuma wannan wasa na ƙarshe mai muhimmanci babban matsala ne ga Jurgen Klopp gaskiya. Gwamma gwamma Dominic Szoboszlai, zaka iya cewa akwai 'yan wasan tsakiya, ga Endo Wataru ya dawo shi ma, ga Alexis McAllister shi ma ya dawo yana murza leda ƙungiyar su, Cody Gakpo, duk za su iya cike gurbin sa. Amma fa Dominic Szoboszlai gaskiya shi ma duniya ne, saboda yana ƙoƙarin tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din tana samun sakamako ko shakka babu. Amma dai za su yi kewarsa ko shakka babu a wannan wasa da za su murza a daidai wannan lokaci. Kazalika ko dangane raunukan 'yan wasan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ƙwarai da gaske Ibrahim Usman ya kira ni yana tambaya na dangane raunin 'yan wasa su Jurrien Timber, su Fabio Vieira, su Gabriel Jesus. Dama kamar da na gaya maka, Jesus dan wasa ne wanda Mikel Arteta ya bayyana cewa har yanzu babu wani bayani dangane rauninsa sosai makwa. Shi kuma Fabio Vieira, yanzu haka da nake magana da kai, rahotannin da suka fito sun bayyana cewa ya kammala murmurewa, kuma yana sa ran cewa nan ba da jima ba zai shiga cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal su hau atisaye. Fatansa da kuma fatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shine dan wasa Fabio Vieira ya kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a gasar cin kofin zakaru. Shine abin da Arsenal take lissafi a daidai wannan lokaci. Wannan wasan farko da za su je ƙasar Portugal su murza a mako mai zuwa, a nan ne Fabio Vieira yake fatan cewa zai shiga cikin wannan tawaga kuma shi ma ya gwada sa'arsa idan har ya samu dama a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto. Jurrien Timber, kamar da na gaya maka, shi har yanzu da saura rauninsa, ana tunanin sai wata mai zuwa kafin ya dawo. Kamar yadda na maka bayani dama, raunin gwiwa rauni ne mai matuƙar haɗari, ba a wasa da shi gaskiya. Dan na ɗan ƙara bincike bayan tattaunawa da muka yi da kai, dan in ka duba za ka ga cewa raunin nasa gwiwan gaba ɗaya ne ta kwaɓe, to dole ne sai an jira abin ya tsoro ya haɗe gabaki ɗaya kafin kuma raunin ya murmure ka samu nasara ka koma fagen daga. Idan kai sauri za ka samu matsala ƙwarai da gaske. Dole ne sai ka lallaba kafan a hankali a hankali. Shi yasa ake so a yi wannan atisaye na wata guda da ɗori kafin ɗan wasa ya dafa fagen daga. Shi yasa Jurrien Timber zai ɗan ɗauki lokaci kafin ya dafa fagen daga, kamar yadda Eder Militao na Real Madrid da ɗan wasa wato Thibaut Courtois suke ci gaba da atisaye yanzu haka, amma ba su dafa daga ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Fatan Madrid shine ta samu dan wasa Eder Militao dama a shirye da Thibaut Courtois domin tunkaran wasannin kusa da na ƙarshe, dab da na kusa da na ƙarshe kai, a gasar ta cin kofin zakaru kwata final idan ka dubi ba a san yadda yake. To mu je Real Madrid din mana, tunda mun raba kafa mun shiga ƙungiyar ta Real Madrid. Bayanan da ke fitowa daga Real Madrid kan dan wasa Brahim Diaz, dan wasan ƙungiyar wanda ya samu rauni a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig bayan rawar da ya taka ya kuma zira ƙwallo mai kyau a wannan wasa. Brahim Diaz dai bayanai sun tabbatar da cewar da yiwuwar fa zai iya rasa karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano saboda raunin wannan wato dan wasa da ya samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Dan wasan kamar yadda ka sani ya taka muhimmiyar rawa, amma dai da matsala saboda wannan rauni da ya samu, shi yasa ake tunanin fa tabbas dan wasan sai dai a jira a gani bayanin da zai fito daga bakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mu sani shin dan wasa Brahim Diaz zai iya murza wannan karawa da Rayo Vallecano ko kuwa. Amma dai dama akwai ɗan sauran lokaci kafin wasa na biyu, inda Madrid ke fatan cewar Jude Bellingham shi ma zai murmure domin tunkaran wannan wasa. Akwai bayani kan Bellingham saboda yana fuskantar wani wato rikici da yake kunno kai a ƙasar ta Sifaniya. Amma dole mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine har yanzu yana nan yana ƙara jaddada maka cewar fa duk matsalar da kake fama da shi malam, ka je wannan shago ka gaya musu damuwarka, saboda kowane irin matsala kake fama da shi suna da maganin sa a wannan shago idan har ka je ka kuma yi bayani. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin Me and You, wanda magani ne mai matuƙar tasiri, magani ne mai matuƙar amfani ga kuma nagarta. Sai ma ka yi amfani da shi zaka zo ka jaddada nagartar wannan magani da kuma tasirinsa, saboda maganin magani ne wanda yake ka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko kuma ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi idan har ka mallaki waɗannan magunguna, saboda fa tabbas wannan magani na wato Mi Aniu yana da matuƙar amfani ga tasiri wanda zai kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka baki ɗaya insha Allahu. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. Maganin Red Lion yana da nagarta ga tasiri ga kuma amfani wajen ganin cewar fa idan har kai amfani da shi sai ka zo ka yi godiya saboda nagartarsa da kuma amfanin da zai maka ko shakka babu. Kazalika a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin hawan jini, wanda shi ma yana da matuƙar amfani ko shakka babu idan har ka mallake shi zaka zo ka ce a ƙara maka idan har kana fama da matsalar hawan jini Ko kuma cutar kansa kake fama da shi, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, akwai maganin kansa zuriya a wannan shago. Kai ba masu kaɗai ba, akwai maganin ciwon ƙoda duka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda idan ka je wannan shago ka musu bayani, tabbas in suka baka wannan magani za fa kai godiya a ƙarshe, ko shakka babu insha Allahu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka iya lalibar sa akan 08025307274 ko kuma 07033731112, domin ganin cewar kai ma ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan jerin magunguna, ko kuma wani irin cuta kake fama da shi duka, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka musu bayani, domin ganin cewar ƙungiyar ta wato shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ta kama maka sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, basir ɗan Kano maka ke fama da shi, ko basir mai tsiro, ko kana fama da asma ne ko sikila, duka gaje shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka musu bayani, domin ganin cewar an baka magunguna masu amfani, kai amfani da su kuma insha Allah ka samu lafiya. Kai a Real Madrid har yanzu dan wasa Jude Bellingham, kamar yadda na gaya maka, yana fuskantar ƙalubale, saboda dama a kwanakin baya baya bayan karawarsu da Getafe na ka maka bayani cewar akwai kalaman da ya furta wa ɗan wasa Mason Greenwood na ƙungiyar ta wato Getafe, wanda ɗan wasan an bayyana cewar kungiyarsa ta Getafe ta ɗaukaka ƙara. Yanzu an bayyana cewar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ta ɗauko wani mutumi, wato masani, fitaccen masani akan yanayin bibiyan bakin mutane a lokacin da suke magana. Kwarai da gaske shi suka ɗauko domin ganin cewa ya gaya musu shin menene Jude Bellingham ya faɗa. Yanzu haka an bayyana cewar an tura bayanin ga kwamitin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya su dubi lamarin ɗan wasa Mason Greenwood da Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An bayyana cewar wannan mutumi da aka kawo shine zai fayyace musu shin menene Jude Bellingham ya faɗa, kafin kuma daga bisani sai su yanke hukunci na ganin cewar menene abin da za a yi wa ɗan wasa Jude Bellingham, shin za a hukunta shi ne ko kuma akwai wani dakatarwa da zai fuskanta. Saboda wannan ɗan wasa, bayanai sun tabbatar da cewar tabbas kalaman dai kalamai ne marasa daɗi wa wannan ɗan wasa Mason Greenwood dangane da al'amarin da ya shafi maganin cin zarafin budurwarsa wanda yanzu haka suke tare da ita dai lokacin da yake murza leda wa Manchester United, wanda shine dalilin da ya sa dan wasa Mason Greenwood ya tsallake United ya dangana ƙasar Spaniya yake murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa take tafi. Kuma dan rainin waye fa ƙasar su ɗaya ne sosai ba ko dukkan sayan ƙasar Ingila ne, kuma kamar sun murza leda tare fa ƙasar Ingila. Shekarun nasu tsakani nawa ne? Bellingham 21 yake ko shi ma Greenwood din kusa ka shekaran sai ke sun murza leda tare. Kawai yan renin wayo ne dukan su ga maka, musamman ma Bellingham din ya rena masa wayo ne da ya kira shi, saboda ba shi da wani dalili da zai nuna, duk da muna dalilan kace-kace a ko'ina, amma ai kotu bata yanke hukunci ta ce Mason Greenwood gashi ya aikata wannan aiki ba. Kwarai da gaske kuma gashi yarinyar suna tare da ita har yanzu, to me za ka tage shi? Ka rabu da shi mana, na ruwanka da shi. Gashi yanzu in har aka tabbatar da haka fa, to tabbas akwai dakatarwa. Ina ma gaya muku kenan. Mai tsaron raga Lunin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine mai tsaron ragar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta shiga lissafin bashi sabon kontragi domin ganin cewar ta tsawaita zaman sa, ta kuma bashi ƙarin albashi da zai ɗauka a daidai wannan lokaci. Ya cancanci haka. Gaskiya Lunin yana ƙoƙari, ya fi Kepa Arrizabalaga, shi yasa ake cin benci. Mallam wannan har-haren da aka dinga kai masa a karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig din a gasar cin kofin zakaru, ai yayi ƙoƙari ya ture su gaba ɗaya, ba a zira ko ɗaya ba. Ya cancanci sabon kontragi. Ba har lawan a rubuta masa takarda a bashi dala, ko sarkin yaki a bashi takardar kontragi. Mun sa Ali masa gaskiya yana ƙoƙari sosai mako, ko Sardauna, duk wanda ya riga ji ya rubuta ta takardar kwantiragi kawai ya ba Lunin mai tsaron raga, ko shakka babu, ko kuma su Galadima ne. Ni ka ina Dallatu ne, ni Dallatu ina shiga, na nemi Dallatu sama da ƙasa na rasa shi ba, ya ɓace ɓat in ga muku billahi lazi. To bari dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Turakikan muna tare da shi 100% dama. Kwarai da gaske. To ko shine ya rubuta takardar contract ya ba Lunin, ba Roma, yana ƙoƙari gaskiya, ya kamata a tsawaita contract sa. Kai mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu je Barcelona kafin mu karkare a Manchester United. Bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona har yanzu dangane da Frenkie de Jong, Ronald Araujo, yanzu kuma ga Julius Kounde ya shiga cikin lissafin, wanda Barcelona tana lissafin cefanar da wani daga cikin waɗannan 'yan wasa ko wasu daga ciki domin ganin cewar ta buɗe ƙofa na yin abin da take buƙata a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Yanzu kam dan wasa Frenkie de Jong, kamar da ka sani, shine inda hankalin mutane ya fi karkata, hankalin duniya fi karkata. Akwai matsin lamba kan wannan dan wasa, dan Barcelona ta rufe ido ta ce bata san gabas ba balle yamma ko kudu ko arewa ba, sai dai idan har dan wasan ya yanke hukuncin sabunta kontragi. Idan ya sabunta kontragi, albashinsa zai ragu, saboda za a koma biyan sa euro miliyan 15 ne a ƙarshen kowane shekara, za a rage miliyan 10 daga ciki. Idan kuma ya ƙi, to fa tabbas sai an ce fanar da shi, kamar yadda bayanai suka nuna.
Daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona a shirye take na ganin cewar ta fa saurari ta yi daga kowane sassa kan wannan dan wasa. Saboda wannan yanayi da suke ciki, dole ne dan wasan ya rage albashinsa ko kuwa adabu da ƙungiyar. Duk da cewar har yanzu babu wani tattauna a ƙasa a hukumance na ganin an ce fanar da shi, amma an bayyana cewar akwai wannan tayi akan teburinsa. Shi yasa suke sanya matsin lamba akan wannan dan wasa ya yanke hukunci nan ba da jimawa ba, domin ganin cewa sun san inda akalan ƙungiyar ta sauya da kuma wannan dan wasa a shirin da suke na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Manchester United, Chelsea duka suna da sha'awar wannan dan wasa. Ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wanda ita ma tana ganin cewa fa kamar idan har aka rantsar da dan wasa da Frenkie de Jong a kasuwa, to fa tabbas su ma za su fita su ce sai sun nemi ɗaukar sa, duba da cewar suna ganin yana da muhimmanci, zai kuma tallafa musu a tsakiyar fili ko shakka babu. Frenkie de Jong an bayyana cewa idan har Barcelona za ta ajiye shi ba tare da ya sabunta kontragi ba, kuma ba tare da ya bar ƙungiyar ba, to tabbas akwai matsala, saboda za su kashe kuɗi nan da shekaru 2 da ya rage a kontraginsa, sama da euro miliyan 77 ake lissafi. Kowane shekara euro miliyan 39 kenan za su kashe a kuɗaɗen albashi da za su biya shi, da wani kula da za a yi da lamarinsa gabaki ɗaya, da kuɗaɗensa na garaɓasa, wanda kuɗaɗe ne maƙudai yanzu a cikin aljihun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ƙungiyar ta shiga nazari dangane da wannan ɗan wasa, take ci gaba da yin lissafi na ganin cewa fa kai akwai damuwa, dole ne su san na yi dangane da ɗan wasa Frenkie de Jong kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rura Waila da ya kira ni sai bayani yake ta min a sayar da Frenkie de Jong, a sayar da shi, a sayar da Ronald Araujo, duka ba su da amfani, ba su da waye, baya akwai matsala kaza kaza. Ni na ga muku a daidai lokacin da kuke ta sayar da waɗannan 'yan wasa kuna lissafin bacewar kowaye za ku sayar. Idan har ba za ku kawo 'yan wasan da za su ci muku kofi ba, fito billahi lazi ba za ku fita a matsalar da kuke ciki ba. Saboda cin kofi ne kadai zai iya saita muku lamari ku dawo daidai da daidai, kuna gani kuna goga kafaɗa da Real Madrid kamar yadda kuka saba. Kwarai da gaske, amma fa idan ba ka ba wallahi akwai matsala. Billahi lazi kar ku je ku ta sayar da kowa, ku sayar da Araujo, ku sayar da Kundi, ku sayar da Frenkie de Jong, ku sayar da Lamine Yamal ma wata rana haka akwai matsala. Ba kowa ake sayarwa ba, ku tsaya ku tantance ne kafin ku cefanar. Irin su Frenkie de Jong dama da suke da taurin kai, ya ki rage albashi ya wannan za ku iya cefanar da shi. Amma Ronald Araujo wanda tuni kamar yadda bayanai suka tabbatar ya jaddada wa Deco cewar yana son kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, to ku ajiye shi. Wannan zai iya rage albashinsa ko nawa ne ya zauna ƙungiyar, saboda yana son ƙungiyar har cikin zuciyarsa. To irin waɗannan suna da amfani. Kuma wannan kakar tabbas akwai gwagwarmaya a cikinta, amma fa nan gaba idan har abubuwa suka saito Araujo dan wasan baya ne wanda za ku ci ribansa ko shakka babu. Gwamma ma ku sai da Jules Koundé wanda yanzu kuka bayyana cewar ƙofa a buɗe take ga duk ƙungiyar da take buƙata ta kawo tai domin ganin cewar an ci fara mata da dan wasa Jules Koundé. Hankali na sai ya fi kwanciya idan kuka sai da wannan, amma banda Araujo, banda Lamine Yamal, ko da wasa kada ku sura ku sai da su. Su Frankie ne za ku kura wanda ba san ku suke tsakani da Allah ba, saboda kuɗin ku suke son ku sosai ma kuwa. Mu tsallake waɗannan bayanai amma mu kasance a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Malam Thomas Tuchel yana nan ana ta kai ka dangane da rahotanni da suke alakanta shi da Barcelona. Ga mai horaswa Roberto De Zerbi wanda an bayyana cewa jami'in Roberto De Zerbi mutum ɗaya ne, shine kuma jami'in ɗan wasa wato Ronald Araujo na Barcelona. Tun da yau an bayyana cewa akwai ganawa da ta gudana tsakanin shi jami'in wannan dan wasa da ƙungiyar ta Barcelona, inda a nan ya jaddada cewa yana son kasancewa ƙungiyar. To ana ganin cewa fa kamar a wannan tattaunawa akwai tattaunawa da ta gudana tsakanin Barcelona da wannan jami'i na ganin sun kawo Roberto De Zerbi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, kamar yadda bayanai suka tabbatar. De Zerbi tare da Hansi Flick, tsohon mai horas da 'yan wasan Bayern Munich, su ne kan gaba a cikin wannan lissafi. Thomas Tuchel an bayyana cewar mai shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wato Joan Laporta shine yake son sa, amma ba sai dai kawai a jira a ga abin da lokaci zai yi dangane da wannan al'amarin masu horaswa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk da cewar Nura Wai Lara damuwarsa saka Jurgen Klopp ne, saboda ya ji inda nake ka bayanai kan Jurgen Klopp, shi ma ya ce yana son Jurgen Klopp. Gaskiya Jurgen Klopp kan babban kamu ne. Ni ne ku duk waɗannan a kwanton shara za mu saka su kawai, mu ƙara haƙuri ne shekara guda in zai hutun ma mu jira shi ya zo ya karɓi aikin ƙungiyar ko shakka ba. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A Manchester United ita ma dai tana nan tana aiki tukuru ne domin ganin cewar ta shawo kan lamura ta kuma saita kan ƙungiyar, saboda fa Sir Jim Ratcliffe yanzu kamar yadda ka sani a hukumance an sa hali masa, hukumar gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, hukumar FA ta ƙasar Ingila, kowa ya sa hali wa Sir Jim Ratcliffe na ganin cewar fa aiki ya kankama a filin wasa na Old Trafford. Yanzu aikin suka shiga tukuru. An bayyana cewar Dan Ashworth wanda yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United shine mutum na gaba da suke hari bayan sun samu sun kamo wato ɗaya daga cikin manyan mahukunta a Manchester City, Omar Berrada, kamar yadda ka sani an kwanakin da suka gabata. To yanzu wannan karan Dan Ashworth shine aka koma kansa 100%. Dan Ashworth an bayyana cewa shi ma fa ƙofarsa a buɗe take, a wangale take ma gaba ɗaya na ganin cewa ya dangana Manchester United, shi ma an yi aiki da shi tukuru wajen ganin cewa an farfaɗo da ƙungiyar an kuma ceto ta, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewa duk da babu tattaunawa yanzu da take gudana na musamman wajen kulle yarjejeniya, amma dai ana sa ran nan da 'yan kwanaki kaɗan Dan Ashworth da yanke hukunci na ganin ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Manchester United. Amma dai duk da haka sai an yi dakon bayani daga bakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United dangane da abin da za ta ci, saboda ana ganin tana iya buƙatar wasu 'yan kuɗaɗe masu kauri kafin ta sallama Dan Ashworth ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duk da cewar fa Manchester United ɗin tana da mu'amala mai kyau da wannan mutumi, wanda ake ganin cewar wannan mu'amala shine ke bata ƙwarin gwiwa na ganin cewar fa ta samu ta mallaki Dan Ashworth, domin ganin cewar ya zo ya tallafa Erik ten Hag da Omar Berrada da shi karan kansa Sir Jim Ratcliffe wajen farfado da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka san mutanen kamar akwai wani mu'amala da yake tsakanin su ne duka, dan akwai bayanin da shi Dan Ashworth ɗin ya dangane da wato Sir Dave Brailsford. Ya san Brailsford 100%, shi yasa ya wannan bayani akan sa, ya ce tabbas mutum ne wanda ya san al'amarin wasanni, kuma mutum ne wanda idan har kana buƙatar sakamako ka saka shi a cikin ƙungiyar ka, tabbas zaka samu wannan sakamako, saboda yana ɗaga ƙwarin gwiwar 'yan wasa, kuma yana ɗaga matakin sakamako, yana ɗaga matakin rawar da mutane suke taka a bayan daka. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma bari ka ji renin wayan da ya zo. Kaga United ta kwato mutum daga Manchester City, yanzu tana shirin ɗaukowa daga Newcastle United. An bayyana cewa akwai mutum guda ɗaya kuma wanda shi Dan Ashworth da yake so United ta je ta ɗauko a Brighton, wanda za su haɗe tare duka a Manchester United ɗin wajen ganin cewa sun shawo kan lamura. Billahi lazi, ka san me, daga ƙungiya ta fara wannan kwace-kwacen to akwai damuwa ƙwarai da gaske, saboda ta kai ne shi yasa take yi. Shine kawai lissafin girma suke nunawa, shi yasa suke kwatowa su kwato su kwato su kwato, domin ganin cewa idan suka haɗa a wuri ɗaya akwai damuwa gaskiya. To abin da United take ƙoƙarin yi kenan, ta kwato daga Manchester City wanda mun san ai shekaru 10 da suka gabata tana manyan ƙungiya a ƙasar Ingila kuma tana taka rawa, kuma mun ji rawar da shi kuma Berrada ya taka ƙungiyar. Dan Ashworth shi ma haka ya taka rawa a sassa daban-daban. Sir Dave Brailsford shi ma ya daɗe na ƙoƙari, gashi karan kansa ka san Brighton ana maganar cefano 'yan wasa, a ɓangaren cefano 'yan wasa suke so su ɗauko wannan mutum, a ɓangaren cefano 'yan wasa baya su sun cefano 'yan wasa wanda sun sa sun girma a tawagar su sun cefano, ga su ma Cucurella na Chelsea, ga mai tsaron raga Robert Sanchez duka a Chelsea, ga su McAllister nan, ga su Trossard Arsenal, duka mallakin Brighton ne ba suka cefanar su Moises Caicedo. To duka idan har suka ɗauko shi ma suka haɗa tare da waɗannan mutane, in ƙarfin bai yawa akwai matsala ba, 'yan Manchester nan za su fara damu mu yanzu. Amma dai ku rabu da su kafin su shirya mu ci gaba da yi musu tsiya, duk da yanzu suna ƙoƙari ƙwarai. Wani na manya manya ma bata, ni fa kai na ya zafi ne yanzu, billahi lazi ba ma komai nake wani ganewa sosai sosai ba. Shi karan kansa ma Buhari Lawan ɗazu da muka yi wani magana da shi ya gane a ruɗe nake, kawai ya rabu da ni. Kun san wannan jaraba akwai da ku yi addu'a fa, akwai fa damuwa. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.